Wallahi ga ta nan. Gaskiya babu sauƙi a tattare da ita, saboda ba ta iya magana, ba ta iya cewa komai, tana cikin wani irin hali. Don Allah, duk abin da kake yi, don Allah don Annabi ka bari ka zo. Don Allah. Haka kawai ta ce min ƙirjinta na ciwo, to kafin fa mu kawo asibiti shikenan ta shiga cikin wani hali, ta fita daga kamanninta gaba ɗaya. Shikenan. Umma, likita dole ya kore ta gida saboda hawan jininta ya tashi. Ya ce ka a sake barin ta ta zo. To shikenan, sai ka zo.
Ah, baby. How are you?
Welcome, sir.
Ah, hello, how are you? Morning, how are you? Is there any problem?
It's about the patient of the aka operation.
Okay, no problem. Allah ya za ta yi.
Dan Allah da Annabi duk ka taimaka min, ka rufa min asiri, kada ka sanarwa da mahaifiyar yarinyar na halin da ake ciki. Saboda yanzu idan ka sanar mata da cewa ciki aka zo aka zuba da yarinyar na ta shiga wannan halin, ba ƙaramin tashin hankali za ta shiga ba. Don Allah dan Annabi duk ka rufa mana asiri, kar ka gaya mata abin da muka zo yi. Don Allah dan
Gaskiya ni kaina ina cike da regretting abin da na yi. Saboda ni ban taɓa sanin tana da ciwon zuciya ba har sai lokacin da tashi na fara mata wannan aiki. In fact, zuciyarta tana tattare da takaici akan abubuwan suka faru da ita. Ba wai zubar da cikin ba ne kaɗai ya kawo mata wannan lalura. Abubuwa ne suka taru suka mata yawa. Kusan abu biyu. Ga aikin zubar da ciki, sannan kuma ga abubuwan da suka faru da ita. Wannan shi ne ya kawo sanadiyyar jinin ta ya sauka sosai. In fact, yanzu haka ma tana fama da stroke matsananci. To sai sa yanzu mun dai aka shi ƙoƙari mu ga cewa mun ba ta magunguna da kuma rest bed da za ta yi so da mu samu kanta. Kuma za mu iyakacin ƙoƙarinmu insha Allah.
Allah ya ji mana. Insha Allah yayinta yana nan zai zo. In Allah ya yarda.
To, no problem. Amma insha Allah mu dai za mu iyakacin ƙoƙari mu ga abin da za mu iya yi. Insha Allah ni dai na miki alƙawari ba wanda zai ji wannan al'amari. Kuma zan iyakacin ƙoƙari abin da zan iya yi kuma insha Allah za ki samu sauƙi.
Allah ya sa. Insha Allah gobe sai yayinta zai zo.
Gaskiya ban taɓa yin so irin wannan ba. Da gaske nake son yarinyar nan. Tausayinta ga baki ɗaya ya hana ni sakewa. A yanzu dai gaskiya babu wanda nake son gani a duniya a yanzu kamar ta. Garin nan zuwa Ikilima. Zan zo na baki haƙuri kuma na aure ki in Allah ya yarda. Za mu tuba tare, mu rayu tare, kuma mu mutu tare. Astaghfirullah.
Kadda a ce har yanzu tunanin yarinyar nan kake. To ka san kana son ta da ta zo ta gaya ma tana ciki kai mata irin wannan cin mutuncin. Shi yasa nake gaya maka ka fita harkar ƙananan yaran nan. Su da an ji an yi harka kawai shi kenan, sai dai kawai su zo su baka wani banzan labari. Amma idan da manyan mata ne irin wanda nake nema, ai sun fi daɗin sha'ani. Ba wacce za ta zo ta gaya ma wani ta ce ma gashi gashi.
Ba wai maganan ƙaramar yarinya ko wani abu ba ne. Ban taɓa tsammanin cewa ina son Ikilima a zuciyata da gaske ba sai yanzu. Kuma ina nadaman abin da na aikata. Ina da na sani akan wulaƙancin da na yi mata, saboda ba laifinta ba ne. Da haka ni yanzu na riga na yanke shawara. Duk inda Ikilima take zan je in neme ta kuma zan ba ta haƙuri akan abin da na yi mata.
Amma ka manta cewa gidansu ɗaya da Samira? So kake ka je ka dagula musu lissafi?
Na riga na yanke hukunci. Ko ma me zai faru sai dai ya faru.
Ai na yi tsammanin tana nan ɗin ne, saboda na kira wayanta na ji switch off, ban same ta ba.
Wallahi Ikilima ba ta nan, don ba ta da lafiya. Ɗazu ma su Hajiya suka je duba ta, an ce jikin nata ya tsanani sosai. Don Alhaji ma ya fita gaba ɗaya, na ga shi cikin damuwa ya fita.
Ba ta da lafiya. Wani asibiti ne?
Eh, idan ka je Kalsun Tarot, wani asibiti Garden City haka daga gefe.
Eh, na san asibitin. To, na gode. A gaida gida.
Hurry up, hurry up, please.
Doctor, doctor, gaya min me?
Allah ji kanta, Allah sa ta huta.
Da Allah da Annabi ka ki tafi. Da Allah ka ki tafi. Da Allah ka ki tafi. Ka ki tafi. Ikilima, da Allah da Annabi ka ki tafi. Da Allah ka ki tafi ki ƙyale ni. Da Allah. Wai.
Ina Ikilima?
Tana ciki, Allah ya mata rasuwa.
Ikilima ta rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ni ne sanadi. Duka abin da ya faru, ina aikata. Na cuci 'yar mutane wallahi.
Kana nufin ka ce kai kawai Ikilima ciki?
Ni ne.
Kana nufin ka ce duk abin da ya faru kai ne sanadi? Dama kana da alaƙa da ita bayan ni. Nabil, ka cuce ni. Ka cuci rayuwata. Kaga, naji. Naji. Dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi ka tafi. Dan Allah ka tafi kafin al'umma su zo su ganka. Dan Allah dan Annabi ka tafi. Nabil, ka tafi ka tona mana asiri. Ka bar mu da halin da muke ciki. Nabil, Allah ya tsino mai hali irin naka. Allah ya tsine mai. Wai na shiga uku.